Domin samun sabbin update na ilimi akan crypto, ku je Telegram ku yi searching wannan channel ɗin, ku yi joining domin ƙaruwar ku samun daloli.
Idan ke Aisha Umaira, ki dinga sanin me zaki faɗa a bakinki saboda duniya.
Ko da ake cewa in je in yi wa Peter Obi, ni ban da matsala.
Aisha Humaira ta tsokano tsuliyar dodo, rikici ya ɓarke. Jawaban Kwankwaso muhimmai da ya kamata ku sani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aisha Humaira fa ta ɓallo ruwa, ko kuma mu ce ta tsokano tsuliyar dodo, inda a halin yanzu Dadi Lola ya yi mata wani faifan bidiyo, ya mata wankin babban bargo. A bidiyon da ya yi shekaran jiya wanda muka kawo muku kuka kalla, an ga Dadi Lola na yi wa Aisha Humaira wankin babban bargo, inda ya bayyana cewa in ta ga dama ma ta sa a kashe shi da sauran wasu matsaltsalu da ya faru a tsakaninsu. Hakan ya biyo bayan wani faifan live bidiyo da Aisha Humaira ta yi, inda ta ce Dadi Lola yana zagin waɗanda take tare da su, saboda haka baya kyauta mata. To daga bisani kuma a halin yanzu jama'a na TikTok sun fi goyon bayan Dadi Lola, inda suka yi ta yi wa Aisha Humaira zagin ƙare dangi kan abun da ta yi bai ta dace ba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Saboda Bono kike tarayya da shi, yanzu babu Bono, babu wani sauran alaƙa ke da shi. Na farko kenan. To gyaran da nake so na yi, idan ke Aisha Umaira, ki dinga sanin me zaki faɗa a bakinki saboda duniya. Ina zaune na yi joining live ɗinki na kalla. Kin ce saboda Aminu S. Bono kike tare da Daddy Lola. To yanzu kuma babu shi, babu wani alaƙa ke da shi. Kuskure ne. Annabi ya ce ku dinga sanin me za ku faɗa a bakinku, saboda ku ji tsoron wannan harshe da kuke gani, ku ji tsoronsa. Kuskure ne. Ok, akwai wani abu kenan dama da ya haɗa. Tunda ni na abin da na fahimta, ya miki tambaya cewa ya ga kin yi live, ya yi joining live ɗinki a wani lokaci wanda kuma ya san ba haka kuke ba, kina bashi amsoshi kala-kala. Bayan kin gama waya kika dawo, sai kike cewa to zaki bashi amsa. Amsar da zaki bashi shine kina tare da mutane, shi kuma baya tare da su. Ke kin yi kuskure, kin kasa gane cewa shi yana ƙaunaki ne fi sabilillahi, tunda karar da yake miki bai taɓa yi miki abin rashin mutunci ba. Ke kin faɗa a live wanda ni na kalla, sai kika ce yana taɓa wa'anda ke baki. Yanzu dan Allah mu yi magana fi sabilillahi, haka Annabi ya ce a yi taimako, a tafi har garinki a dinga yi wa iyo, ana ba su abincin da ba zai iya satisfying ɗinsu ba? Haka Annabi yayi, haka salafus salih suka yi. A cikin magabata na kware, wani yana ɗauka hatsi yana jefawa gidan mutane, zai ɗauka a bayan shi, sai da ya mutu, sai da ya mutu aka gane cewa wannan ɗin da ya mutu shine yake wannan taimakon. Wannan riya ce, ya zama riya kenan. Haramun ne ku je guri ku dinga yin bidiyo kuna taimakon mutane, kuma garinki, garin iyayenki, kuma kin ce wai sanadiyar wani kuma ya mutu, Aminu S. Bono. Tunda ya mutu babu wani uhuhuwa islamiyya tsakanin ke da shi. Kenan ya zama shi banza a gurinki. Shi wancan da ya mutu, Aminu S. Bono, dalilin shi ke ganin mutuncin shi, shi kuma ya mutu. Aminu kenan amfanin shi ya ƙare a gurinki. Duk taimakon da ya gama yi muku a wasan Hausa, yanzu ya mutu. Shi irin to yanzu ya riga ya mutu, ya mutu. A'a, a'a, ko da addu'a ki dinga taya shi ma, ba wai ya mutu ba. Bare har ki ji wani cewan albarkacin shi yake ci kuma shi ba za ki. Kuskure ne.
Ciyaman, ni zan ba da shaida na haƙurinka a ko'ina a faɗin duniya. Ni ɗan Kaduna ne, amma alfarmar da kake da ita a jihar Kaduna ba ni da ita. Kana da damar da zaka nemi alfarma a gwamnati a maka, kowace iri, duk abin da ka ce a maka a kaina za a maka. Amma dattakunka ya hana ka, haƙurinka ya hana ka, yafiyanka ya hana ka. Hasali banda abubuwa na alkhairi da bina da alkhairi da dukkan wasu abubuwa da za a yi, wallahi tallahi da dattawa shine ciyaman yake yi. Babu mawaƙi mai wannan haƙurin a Najeriya. Babu mawaƙin da zai juri abin da na yi wa wannan bawan Allah a Najeriya jure shi, babu shi. Babu mawaƙin da ban yi mu'amala da shi ba. Da yawa a cikin 100 na yi mu'amala da kashi 70.
Babu mai dattakunka, babu mai haƙurinka. Abubuwan da na yi a kanka ka haƙura, babu mawaƙi da zai ɗauke shi a Najeriya, wallahi babu shi. Ni zan ba da shaidanka a ko'ina in dai ɓangaren haƙuri da dattaku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine akwai wasu manya-manyan jawabai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun siyasar Kwankwasiyya jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ya yi, wanda ya kamata ku samu ku kalla domin ku ji wannan muhimman bayanai. Lalle Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wasu ƙadarori da kuma ƙudurorinsa da yake buƙata al'umma su saurara, domin kuwa yana da mugun amfani duk wani mai kishin Najeriya ya saurari wannan magana ta Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, a arewacin Najeriya akwai waɗanda suke ganin kamar duk ƙarya yake faɗa, amma kuma in za a yi adalci, lalle Kwankwaso ya yi ƙoƙari a lokacinsa da yake gwamna da kuma lokacin da yake defense minister, wato ministan tsaro kenan. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku da sauran sharhi, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ko da ake cewa in je in yi wa Peter Obi, ni ban da matsala, amma kawo criteria. Ba mu ne ba mu da ilimi ba yan arewa? Ba mu ne sun kowa na raina mu? Ni yayansa ne a siyasa, kuma duk abin da aka ɗauko sa criteria da ilimi, ni ba sa na ba ne. Ni na da PhD civil engineer. Riƙe mukamai ba irin mukamai ba ne. Performance ɗinmu ma, aikin da muka ba iri ɗaya jihar su. Mun ce a kawo wanda ke cewa mu zai mu ce ku kawo kai menene criteria da za a je yi masu. Saboda haka in an zo ma za a ce a kawo criteria. Ai hankali muke ake ko kuma wannan jama'iyya ai mu muke gina ta, ba kamar PDP ba ce da duk muka zo muka haɗu wadansu, ko APC kawai shi kenan mutum ya zo kaka hayi. Saboda haka muna nan muna jira, kuma a shirye muke yi magana da kowa, amma duk abin da za a yi shi.
Wato normally ka san abin akwai daɗi ka ga mutum ya yi magana ta yi daidai da ra'ayinka, ko musamman a ce babban mutum, sai ka ji wani abu a ranka. A duka abin da bawan Allah ne ya faɗa, ba wanda ba haka ba ne ba fa. Still abin da yake magana a kai, wallahi mu 'yan arewa mun raina kanmu, mun wulaƙanta kanmu, mu kuma mun ci mutuncin kanmu. Still fari yanzu wasu zagin sa suke dalilin wannan maganganun da yi. Kuma wallahi gaskiya ya faɗa, ba ma Peter Obi ba, shi kanshi wannan president ɗin namu ya fi shi duka wani qualities da ya kamata ya zama a ce shi ne shugaban ƙasar mu. Wallahi da Kwankwaso ne yake mulkar mu, to da ba ma cikin wannan halin. Amma mu 'yan arewa mun raina kanmu, mun wulaƙanta kanmu, ba mu da wani aiki da ya wuce dragging. Idan aka sa dragging ɗin mutum a gaba, mutum ɗaya, to sai an yi sati 2 kyakkyawa ana yi. To me amfanin haka? Ba mu da wani aiki. Har yanzu shugabannin mu sun raina mu. Suna mana kamfen da za a yi ma titi mai kyau, za a yi ma borehole, za a inganta karatu, za a yi ma wani infrastructure, da har yanzu ba a daina ma kamfen da wancan shirman ba. Kuna zaɓar incompetent mutane, people that are not supposed to be our leaders. Su ne leaders ɗinmu, wannan su ne shugabanninmu. To ina kuke tunanin za a samu sauƙi? Wallahi da abin da ya faɗa haka ne fa. Ko ku yadda ko kar ku yadda, ni ban ma taɓa ji ina son mutumin nan ba, bai kuma taɓa burge ni ba ma sai wannan magana. Amma as time goes on, su ma abin da suka yi ne yanzu yake backfiring ai. Su kansu i junansu ba abin da suka iya sai dragging ɗin junansu. Shekara nawa yanzu shi da Ganduje ba sa shiri? Idan da gaske gyaran ake so, a haɗe mana, a zo a taimaki arewar. To mu dama abin da muke so mu menene, mu mobilizing kenan. Yauwa, mu wayar da mutanenmu 'yan arewacin Najeriya. Tafiyar mu ta matasa ba wai tafiya ce ta ƙungiyanci ko ta waye ba. No, muna so a wayar da kan mutane, ba babba ba yaro, kowa ya dawo cikin sense ɗinsa. Wallahi mun losing sense ɗinmu ne, shi yasa muke cikin wannan yanayi. Amma duk ranar da muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan magana ta dragging, mu fa ba mu da abin da muka iya da ya wuce zagi, dragging, ƙiyayya, hassada, shine mu aikin mu fa. Yauwa, amma duk ranar da muka tashi muka gyara, eh, wane ɗan uwana ne yayi mistake, to an mai uzuri, ta riga ta wuce. Ko da za a yi, a yi na kwana 3 mana a bari, amma a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, haba.
Wannan wace iriyar rayuwar nan ba daɗi dai wanda ya zagin, amma dai dan Allah da Annabi a gyara, a gyara, sai mun gyara dole ba sai mun tashi.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Aisha Humaira ta tsokana tsuliyar dodo a halin yanzu, inda rikici ya barke mata ko ina kawai ga zaka ji ana mata wankin babban bargo saboda Dadalola rikicinsu da ya barke da ita abun bai mata kyau ba. Lalle Aisha Humaira ita ta ce wa Dadalola yana zagin mutanen da take tare da shi, inda mutane ke zargin saboda Rarara ne yake zagi shi sa take jin haushinsa, wanda hakan kuma ya ƙara asasa abu. Kana kuma kun ji cewa jawaban da Musa Kwankwaso ya yi ya bar baya da ƙura a arewacin Najeriya, duk da gaskiya ya faɗa. A zamaninsa ya yi ayyuka da babu gwamnan da ya yi a jihar Kano da kuma sauran wasu abubuwa da ya bayyana. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.